والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya cika wannan addini tam tam, bai rage komai ba, alhamdulillah. Kuma ya faɗa ya ce yau na cika muku addinin ku, kuma na kammala muku ni'imata, kuma na yarda muku addinin musulunci kai tsaye shi da addini, ba ragi ba ƙari. Godiya tabbata gare shi tabaraka wa ta'ala, ya umarce mu bi annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya hane mu mu saba masa, mu kirkiri bidiyoyi a cikin addini. Yace ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangiji ku, kar ku bi wasu hanyoyi kuna riƙon wasu masoya waliyai. Yace da yawa, wato kaɗan ne a cikin ku suke wa'azuwa in musu wa'azi. Tabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya'a qalilan ma tadhakkarun. Kaga Allah ya riga ya mana, ku bi abin da aka saukar muku, kada ku bi abin da ba a saukar da shi ba. Allah ya sani a ƙarshen zamani mutane za su ƙirƙiro wasu abubuwan da ba Allah ne ya saukar da su ba. Shi yasa ya ja mana kunne ya ce mu haƙura da abin da aka saukar mana. Zaman lafiyar mutum musulmi ya yi riko da abin da ya zo a cikin wahayi. Mun gode masa da ya mana baiwa da turo mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Baiwa ce, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Yana karanta mana ayoyi, yana tsarkake mu, yana karantar da mu sunna da alqur'ani. Na gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ina neman gafara, ina neman Allah ya tsare ni daga sharrin kaina da munanan ayyukana. Ina shaidawa kuma Allah shi kaɗai ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala bi tauhid, ba wani abun bauta in ba Allah ba. Kuma annabi Muhammadu shine bawansa kuma manzansa, bawa ne manzo ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ya faɗa cewa na bar muku abinda in kun yi riko da shi a bayana ba za ku taɓa bata ba, littafin Allah da sunna. Me kake nema bayan alkitabu wa sunna? Me kake nema bayan Qur'ani, bayan hadisi? Me kake so? Bai shi ba. Yanzu duk bautar da mutum zai wa Ubangiji, Qur'ani bayan in kun riƙe ba za ku bata ba abadan. Sai kitab Allah wa sunnati, littafin Allah da sunna. Wanda Allah ya taimake shi yana rayuwa akan alkitabu wa sunna da gaske ba ba da baka ba. Da yanzu yan bid'a ma suna cewa kitabu wa sunna, amma a aikace ake so a bi annabin a aikace, to ya rabauta. Zancen da ya fi kowanne gaskiya zancen Allah, mafi kyawun shari'a shari'ar Allah, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mafi sharrin al'amura bid'a. Dukkan bid'a bata ce, dukkan bata tana cikin wuta. Ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah a fili, ku ji tsoron Allah a bayyane. Kada tsoron Allah na fili kawai shine zai bayyana, har cikin zuciya. Ku sani cewa Allah ya saukar da addininsa, kuma alhamdulillah shi ya ɗauki nauyin kulawa da addini. Ya saukar da alƙur'ani, ya ɗauki nauyin tsare alƙur'aninsa. Duk shedancin mutum bai sai ƙara harafi ɗaya ba. Wai dan me yasa wannan? Saboda ya san halin mu, za mu iya ƙarawa. A hakan ma ya ce ya tsare Qur'ani, yanzu akwai Qur'ani na daban wanda ba da Allah ba, wasu sun yi shi kuma shi ma ana watsa shi a karanta. To shi ya ɗauki alƙawarin zai tsare Qur'ani da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai kiyaye shi, kuma ya kiyaye shi. Sannan kuma Allah ya sanya hanyoyi da dama na kiyaye addinin dan kar a bata masa addinin, saboda ƴan katsuro, ƴan tsince-tsince, masu yin ƙari a cikin addini, masu cin gyaran annabi sallallahu alaihi wasallam, masu koya wa mutane son Allah, son annabi ta wasu hanyoyin da ba Allah da annabin ya koya musu ba. To.
To sai Allah ya tsare addininsa, ya sa ƙofofi da dokoki dan kada wani ya zo canja masa. Ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani da muka karanta yanzu a cikin huduban nan duk suna magana ne akan me? Akan ba wani mai shari'a sai Allah, kuma ba wani wanda yake da ya isa ce kan zum in ba abin da Annabi ya faɗa ba. Babu daɗi magana haka take, kuma haka za a yi ta maimaita ta. Ba wani mutum da yake da wani matsayi ko ta kima ko wani daraja ko wani ɗaukaka da ya isa ya kawo mutane wani abu sabo daban a cikin addini bayan wanda Annabi ya kawo. Wallahi duk abin da za a kawo shi in ba abin da Annabi ya kawo ba, sunansa lalatacce kuma ba mai kyau ba. Kuma ba wanda ya taya Allah wajen kafa shari'a. Da ya zo yi bai nemi shawarar wani ba, ballanta a ce ya gaza. Manzo Allah kada ya kai wahayi ana saukar masa da Qur'ani. Da ya zo bai ce Abubakar yaya ma'ana wannan aya take ban gane ba, sai da ya gama bayanin komai. Kuma zai tafi ya ce jama'a akwai wani abin da na ɓoye ban gaya muku ba, suka ce ka gama. Ya ce Allah ka shaida na isar da manzanci. To yaya wani zai zo ya kawo mana wani abu sunan addini? Ina magana ne da sunan addini ya jama'a, kuma ya ce mu bautu mu yi shi, halakar da jahilai mana, a ɗora mutane akan ba daidai ba, sunan malanta da sunan san Allah da sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyi suna nan bila adadi ya ku bayan Allah. Yau mutane da yawa suna kirkiran abubuwa su shigar a cikin addini da sunan kusanci ne, ai samun kusanci ne zuwa ga Allah. Kuma wallahi babu abin da ya sa mutane suka fada cikin musibu da bala'in da suke ciki illa da sababin jahilci. An hana mutane karatu da gangan. Wallahi malam, wallahi ina gaya muku, wato daga cikin hanyoyin da ake samu a yada bid'a ta yadu ta yi naso a cikin al'umma shine wato in karantar da mutane hakikanin addini na gaskiya. In an buɗe makarantu abin da ake karantar da mutane wasu abubuwa daban, me ko a tsora su akan straight path, hanya mai kakkiya da za ta kai su zuwa ga daidai. Sai da koya musu karamar wani, matsayin wani, falalan wani, wasu mutane daban waɗanda ba sabai ba, ba tabi'ai ba. Da haka sai mutane suka tashi an yi orienting ɗinsu akan sanin girman wasu mutane wanda ake so su san girman su, amma ba su san girman sahabbai ba. Shi yasa dan wani zai zo ya zagi sahabi, ya ci mutuncin sahabi, ya zagi iyalan gidan Annabi, yayi kaza, sai ga mutum bai damu ba saboda ba su aka nuna masa ya san darajar su da matsayin su ba. Da illata karatun addinin shi kansa, da rashin ba shi muhimmanci, da mayar da shi kawai in ba da abin da zan yi zan je makaranta addini. To kan ba mu je makaranta ba, ai ku sai dai mu shirya ai ta zubin wani bidiyoyi, kana ji kana gani za ka ɗebe ta, saboda baka da kariya, baka da immunity, baka da shi, baka nemar wannan kanka kariyar ba, baka sha sunna ba, baka karanta Qur'ani ka fahimce shi a hannun malaman ƙwarai ba. Wani wurin ma cewa ake ai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza fasara Qur'ani. Wai wai wani ma cewa wa sai fasara Qur'ani? Ka isa ka fasara Qur'ani? To in ba a fasara mutane Qur'ani ba ya za su gane su bauta Allah? Ka ji wani tunani fa, a nuna maka girman Allah, Qur'ani yana da girma amma ba za a fassara shi ba. To tunda ba ku fassara ba kuma hadisan ba a san su ba, an bautar da mutane akan wasu ilmumuka daban. Kaga mutum ya shekara kaza a ce malami ne, amma wallahi tallahi malam ba zai iya karantar da kai Sahih Bukhari ba, bai san shi ba ma. Muslim bai da shi a gidansa, amma fa ya daɗe yana karatu. Me yake karanta? Wasu abubuwa daban aka loda shi can. To kar kai mamaki dan kaga mutum an ce wai masani ne amma yana kan bid'a, saboda bai samu hanya mai gaskiya ba. Ko kasuwanci ne ka shiga, in ba su dora ka a hanyar daidai ba, za ka yi shekaru kana buge-bugen banza, baka kama hanya mai kyau din ta samun ba. Ko kun fi ni sani. Ballantana addini. Abdullahi dan Mas'ud yana daga cikin malamai da suka yi bayani cikin sahabbai ke cewa za a samu al'amura za su tawo daga baya a ƙarshen duniya. Yace to ku yi a hankali, fa alaikum bitu'ada, ku bi sannu ku yi a hankali. Mutum ya zamanto mabiyi ne a cikin alheri, shi ya fi alheri da ya zamanto shi ne jagora a cikin sharri. Waɗannan bidiyoyi dalili ne na shafi addini malam. Wallahi idan kun lura da bidiyoyin nan da ake ɗora mutane, wallahi malam ana tashin su ne ga baki ɗaya daga tsarin addini.
Su ba koya musu karatun Qur'ani ba, ba a koya musu muhimmancin zauna a masallaci su zikiri su nemi tuba daga Allah ba, ba a koya musu samu nutsuwa su kiyaye halal da haram ba, sai ake koya musu biki biki, kuma sai aka makale da wani abu wanda wannan abun babu shi asali. In kai magana kuma a ce baka san Allah, baka san Annabi. Ku yi haƙuri, za mu yi ta faɗa, wallahi ba za mu daina faɗa ba sai sun daina. Yau da akwai masu tunanin ai kaza ana yi kullum shekara sabon tsari ake kawo. Yanzu sabon salon maulidi da aka kawo a garin nan shine na matan aure. Tunda ana zargin ana haɗuwa da mata, to matan su rinka haɗuwa a gida sai a dafa abinci family guda, a zo a kwana, mata suna kwana, ana ba su wasu wuri suna karanta. To shi kuma daga ina? Shi din ma dai bid'a ce, dan ba wanda yake ai. Da ana zama ana kwana ana kaza, ana salatin annabi, ana faɗan falalar manzon Allah da karamominsa, yanzu da kiɗa da piano ake kwana. Dan Allah mutane ku ji tsoron Allah, wannan abin Allah aka sa a gaba. A zo a kafa kayan sauti, yan DJ su zo suna kiɗa, su kwana ana kiɗa sauti sosai yadda ka san gidan giya. Yanzu wannan shi ne san annabi? To da ana dan haɗawa ma ana kiran, ana kiran ya Rasulullah, yanzu sunan annabi ma ba a kira, ba a kira, wallahi sautin kullum ake ɗiba. Malam kaga mutane sun zauna da raunan su da ihraman su a haka ana kiɗa suna ta kaɗa kai ma. Shikenan sai a shiru a zuba ido, shine addini? Wallahi bid'a ne. Wallahi ko kuna so ko ba ku so, wallahi ba daidai ba ne. Yawo da mata a titi ana kaɗe kaɗe, a ɗauki hawa da wheelbarrow a zuba kayan sauti da janareto, a riƙe lafiya ana waƙa ana kira ga 'yan mata balagaggu, shine addini? Wannan shine addini? Ku ji tsoron Allah, ku bi annabi da gaskiya. Ga azumi da aka ce a riƙe Litinin Alhamis, kullum shi annabi yake yi. Me yasa ba ku ce mutane su? Tamore ya zama addini? Wallahi ba addini ba ne. Wanda Allah ya faɗa, ku yi nesa da kirkirarrun abubuwa, ku yi nesa. Annabi ya gama mana komai, ya ce ku kiyaye, akwai kirkirarrun abubuwa da za su zo a baya. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ku sani addini ba kai tsaye ake tafiyar da shi daga zukatan mutane ba, a'a shedan ne yake zuwa da bidiyoyi. Daga wannan bidiyoyin ana kauce, ana kauce, har mutum ya waye gari wallahi bayan addini. Rawa kuma malam sai a ɗauki hoton mutum malam yana ƙato balagagge, malam samari sun yi ɗinki a rana guda, an yi ɗinki, ana kiɗa, ana murjewa, ana rawa. Ko ba gani ba? Kun gani. Mata su yi rawa su kada jikinsu, duka da sunan addini. Ai bid'ar ma ya kamata ku dan sa mata shinge, malaman bid'a ku gaya musu ba su daina wannan abu. Da kun tsaya da ambatan karamomin annabi ma da ya dan fi dama dama. To sharrin bid'a dama ba ta da malami na ƙwarai, bal ce duk inda ka samu kawai ka dirke ta kawai, da ka kirkiro wani abu sabo kawai ka sa a ciki kawai zai samu karbuwa kawai. Asalin bautar gunki a duniya dama wannan bidiyoyin ne, kamar yadda malamai suka ba da labari. Imam Bukhari ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas da ya ce da Allah yake wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan, kaji wadda, suwa'a, kaji suwa'a, yahusa, kaji yahusa, ya'uqa, kaji ya'uqa, wa nasra, kaji nasra. Duka waɗannan malam sunan wasu mutane ne salihan bayi a wancan lokacin. Ba wai ainihin gunki ba ne, sunan mutum ne. Irin waɗannan shehunai malamai da ake ta liƙa hotunan su ana bauta musu, a yi sujjada ana kallon su, a ce a roƙe su, in za a fada a kira su, a liƙa su a kihon da, a liƙa su a ƙofar gida, a liƙa su a masallaci, a liƙa hoton kaza. Duk inda kaga ana liƙe-liƙen hotuna da ba alheri. Shi yasa ana jan kunnen Ahlus sunna, wallahi da kuke ɗaukan hotunan malaman kuna liƙawa, wallahi kun bi layin yan bid'a, ba ku da bambanci da su. Kuma duk malamin da ya yarda a ɗauki hotonsa ana liƙawa, billahi azim son zuciya ta shige shi kowaye, kuma ba hanyar sunna ba. Har ma a buɗe mutane wannan ƙofa. Me za a ga hotonka dan an liƙa sai me? Ai wa addu'a. To daga wannan liƙe-liƙen sai suka je kotuna, sai suka ce a wannan mutanen kirki ne, bari mu yi gumaka mu yi mutum mutumi don mu rinka tunawa da su. Ku ji ba, da kyakkyawan niyya don mu rinka tunawa da su.
Lokacin da iyayen suke nan da kakannin suke nan ba a bauta waɗannan salihan bayin ba. Mutanen annabi Nuhu bayan sun bar duniya, iyayen sun mutu, kawai ƴaƴan suka ce, ya ai kawai sai mu rinka bauta musu. Kawai sai aka mai da Wadda da Suwa da Yagusa da Ya'uka da Nasara, kawai sai automatically kawai sai suka dawo gumaka na bauta. Kamar yadda yanzu nan za a baka hoton wani a ce ka je ka ajiye, in kana neman buƙata ka roƙe shi, wallahi haka suke mana. Da wanda zai zo ya shafa kanka ce ya yafe maka, an zo taro ka je lalle wane ya shafa ka ya yafe maka. Faɗa ma suke yi gaba ɗaya, na yafe muku, duk wanda ya zo wannan taro na yafe masa. A garin nan an faɗa a wurare da yawa, kullum malami da kashi a cikinsa sai zo ya zauna a zo taro ya ce wai ya yafe mutane, ai ta kuka, wai a je ana jaje ga wanda ba su je ba, ai malam ya yafe mutane. Ni ina mamaki, wato fa anna tusrafun, Allah ka raba mu da bata. Yaya ake juyar da hankalin mutum haka? Malam, da hankalinka ba ƙwarya aka sama ba, tukunya aka sama a kanka ba, kai da wani ya maka wannan wala gigita. Allah gane mu. Ka ƙara da wannan wuce gona da iri ga mutanen kirki. Daman asalin tsiya da bid'a da kake gani, mutumin kirki ne sai ga ana girmama shi, ana girmama shi, ana ɗauka shi, ana kaza. Na sha faɗa ana maimaita, a garin nan akwai shehin da wallahi tallahi alwala idan yayi tara ruwan alwala ake da ruwan kuskuren baki da wanke fasan kafarsa da komai tattarewa ake, wallahi ana kullawa ana ba mutane suna sha wallahi. Kuma su fito su karyata, ko kun san shi, ko kun sani. Yanzu wannan ba bautar da mabiya ba ne a irin wannan zamani, irin wannan kura da ake ciki, wani zai alwala da kuskure baki ya zuba maka. Hawa mu kullum abin da muke kiran mutane, ku waye, ku fahimci gaskiya. Wallahi ba kiyayya ba ce, ba wani dalilin za ka ƙi mutum, amma a yi haƙuri a gaya mutane gaskiyar addini, ku kulla alaƙa su da Allah, su bauta wa Allah, malamai a girmama su, Allah musu albarka, Allah ba su matsayi da karama, amma ba a bauta musu ba. Yanzu a garin na akwai wani mawaƙi yana nan, mawaƙi ne fa, mawaƙi ne da waƙa, yana waƙa, mawaƙi ne.